Huɗuba ce da take kunshe da bayani dangane da abin da ya shafi sha'anin amana. Wajibi ne musulmi masu imani da suka furta kalmar shahada, suka yadda da Allah ne ya halicce su, shi shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya, suka yadda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ji ayoyi game da amana, kun ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da amana. Saura mu ji sashin abin da muka faɗi da Larabci da yaran mu da muka fi. Tashin farko kuma ta jawo hankalin mu ne akan tsoron Allah, domin shine jigo, shine mataki na sarrafa ka ga duk abin da ake so ka aikata. Tsoron Allah zai sa ka aikata. Abin da aka ce ka bashi, tsoron Allah kadai zai sa ka bashi. Ya ku masu saurare cikin masallaci da duk inda mutum yake, lallai mai tanadi da kinki cewa lallai Allah ya ba mu amana, kuma lallai zai tambaye mu akan amanonin da ya ba mu. Wannan huduba jawo hankali take cewa a Fatima, sannan kuma a kula ƙwarai da gaske wajen kiyaye wannan batu na amana, domin ta ce ɗabi'a ce maɗaukaki tsari amana, ladabi ne mai kyau. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Kiyaye amana, wato al'ummar musulmi suna buƙatar su kasance a kai, musamman masu imani, cikin dukkanin ɓangarori na rayuwarsu. Dole shugaba a gida ya tsare amanar da Allah ya bashi. Ina magidanta, matarka guda ɗaya ne, wannan huɗuba na buƙatar ka kula da amanar da Allah ya baka. Ina mai biyu, ina mai uku, ina mai huɗu? Kowa in yana so ya ji daɗi a rayuwa, rayuwar shi ta tsaya sak, Allah ya tallafa mishi a gidansa, farko ke tasowa. Sannan abin da ya shafi sama da haka ko ɗoriya akan shugabancin gida, ba sai mun bi mataki mun yi bayani ba. Dole ka tsare amana, don Ubangiji ya bautar da kai kamar yadda ya bautar da kai da sallar Juma'a yanzu ka zo za ka yi ta, haka ya bautar da kai ka kiyaye amanan da ya baka. Kafin nan akwai amanoni tare da kai wanda ya baka. Wannan khawasul khams, majiye guda biyar, su ne farkon amanan da Allah ya ba mu tun muna alamun zarrati. Ya fitar da amanan a cure a dunkule, yi masammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai ta yi, suka firgita, suka razana, suka ce ba za su iya ba. Sun yi da ya bar su a wanda ba sa iya ji, ba sa iya gani, amma bayin shi ne, amma batun waɗannan amanoni ba za su iya ba. Shi kenan sai mutum ba kira shi ba, sai zaburo sai ɗauka a gaban Ubangiji. Innal insana kana zaluman jahula. Kai, mutum mai zaluntar kanshi ne da kanshi, kuma mai rashin sani ne kan abin da zai faru da shi nan gaba. Tun kafin a ce ka zo ka zo ka ɗauka. Waɗansu amanoni ne waɗannan? Malamai suka ce waɗannan: ji amana ce, ganin nan amana ce, harshen nan da Allah ya sanya maka kai magana amana ce, farjin nan da Allah ya sanya maka amana ce, tankin nan da ke tsakiyar ka amana ne Allah ya baka. Duk wanda ya kiyaye ma Allah waɗannan ijiye-ijiye da ya bashi a gangan jikinsa, yaya tsare su yake? Idan ka ba za ka bari ka kalli abin da Allah ya haramta maka, ka kiyaye amana. Kunnunka ba za ka yarda ka bari ya ji abin da Allah ya hana, amana Allah ya baka. Hannayenka biyu ba za ka yi amfani da su ba su je su ɗauka ko su taɓi abin da Allah ya hana ka. Farjinka ba za ka tsoma inda Allah ya haramta maka ba. Ƙafafuwanka ba za ka taka ka je inda Allah ya hana ka ba. Cikin nan naka, tankin nan, kwankwaɗar ruwa ɗaya ba za ka gangarar da shi ba kan abin da Allah ya haramta maka. Duk wanda yake waɗannan amanonin, wanda yake ƙarƙashin shi, ko shakka babu, malamai suka ce to zai iya kiyaye amanar da ke ainihin gidansa.
Amma duk wanda zai kiyaye amanoni guda uku cikin biyar, ko ya kiyaye huɗu ya kasa ɗaya, duk sauran sun rushe. Me muke kallo a cikin rayuwa yanzu? Idan ɗin nan mafi yawa na bayan Allah sai ‘yan kaɗan suna zuba idanu ne kallon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta musu, suna cin amanar Allah. Da ya ga dama, ba dai shi rahimun ba ne bihim, yanzu da sai tafi da sinadarin ganin, ya ga kuma cikin sammai da kasai wa zai zo maka da ganin? Babu shi. Ba likitan duniyar nan da ya isa ya zo maka da ganin. Kana kwance ne, akwai waɗansu na'urori guda biyu gefen dama da hagu, kana bacci suna tuttuwar magani wanda har biyar sai in ya waye sannan su daina, suna wanke maka ƙwayan idan dan ya baka amana, ka ce mishi za ka iya kiyaye mishi amana. Nawa nawa suke awa 6 suke kallon abin da Allah ya haramta, awa 4, awa 7 suna kallon abin da Allah ya haramta bai halatta ba. Suna da yawa cikin mutane. Sannan kuma nawa nawa suke amfani da iyafi su sa kunnunsu su tura waya suna jin abin da Allah ya haramta, goge-goge suna cin amanar Allah da waƙe-waƙe bayan Allah ya haramta. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suna tafiya da shi da Anas, yaron da mahaifiyarsa ta ba Annabi ta ce je ka ka zauna a maka tarbiyya. A cikin dokan jeji sai ga makiyayi yana kiwon awaki da raƙuma, yana hura sarewa ti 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 ti. Annabi ya sa hannu ya toshe kunne shi, ya danna a guje, ya ce zo mu je. Ya tsaya saurara, ya ce kana jin wani abu da ake yi? Sai ce ba na ji. Sai ce ci gaba tafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yayi duk wanda ya zama to goge da sarewa da waƙa da giraya shine abin saurare shi, ranar tashin alƙiyama za a tashi a narkakken dalma, a karkata kunnen, a zuba duk abin da ke cikin kai da kwakwalwar shi ya gangaro ta nan gefe, sannan koma haka za a ta mishi azaba, kafin a ƙarshe a jefa shi a wuta. Dan yayi me? Ya ci amanar Allah. Menene kake tunani kana matashi lokacin da kunnen kake ji garau, ba Qur'ani kake ji ba, ba wa'azin wani malami kake ji ba, a'a, waƙa ne da goge. Ka ci amanar Allah, Allah ba zai baka. Da kyar ka tsofa kana ji tangara da kyar, ba dai kana sa mai da awa 2 awa 3 kana ji, kuma goge kake ji, da kyar za ka kai shekara 50 ko 60 kana ji da kunnen, sai Allah ya janye kayan shi. Duk duniya ka fi kowa wadata, in za ka zo da likita da ya fi kowa ƙwarewa dan ya mai da sinadarin da Allah ya tsinka shi, bai isa ba. Haka za ka tafi lahira kana kurma, ba jarrabawa ba, kai ka siya ba kanka, Allah ya siya maka. Kuma sai ya tambaye ka kunnan me ka ji da shi. Haka nan hannaye na guda biyu, yatsun nan guda 10, biyar nan biyar nan, me kai da su, me ka daure, me ka kwanci, ina ka dora su, ina ka jangina su. Duk wanda ya ɗauki hannun shi ya je ya balle gida, yatsun da kansu za su yi magana a gaban Allah. Ce ya Ubangiji, sun ci amananka, ya ci amananka da mu, don Ubangiji sai ya yi magana da su. Ya balle gida kaza, ya ɗauki kaza, ya burna kaza, ya tsinka kaza, ya kunna kaza, shi ya kunna da mu. Cin amana zai sa asirin kai tono ran tashin alkiyama. Allah ka tsare mu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa haka cikin Alqur'ani: al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Yau za mu kulle bakunan su, kowane mutum za a rufe bakin shi, ba a manne ba kuwa, yana buɗe amma ba zai magana ba. Za mu yi magana da hannayen su, ji Allah. Duk abin da kai da hannunka, kar ka ɗauka mutan gidan dutse misali ba za a ce an kyare ka, an ganka mutumin banza. La, Rabbul izzati alimul ghaibi wa shahada yana ganin ka. Masanin abin da ke ɓoye kan duk yana gani, yana sani, ya ga abin da kai da hannaye. Ya jama'a musulmi, mu kiyaye amanonin da Allah ya ba mu. Kafafuwan da muke tafiya da su duk inda za mu je, mu sani cewa ƙasar da muke taka ta tana da recording. Wannan kuma Android ɗin nan yanzu sai a yi saitin ta, a sa tracker a wani abu, duk abin da kake yi ana kallon ka.
Waye wannan? Mutum ne ba, kimiyyar ɗan adam ne da Allah ya bashi ya yi wannan abin. Ina kuma ga Ubangiji da ya samar da shi, min babi aula. Ya ku bayan Allah, duk wanda ya riƙe amanonin nan ya sanya su inda Ubangijin da ya halatta mishi su ya sa, ba zai sa ba za a tambaye shi ba, sai an tambaye shi. Sannan kuma sai a zo amanoni na iyalai, kamar yadda muka bayani ɗazu, matarka da matanka, ɗanka da 'ya'yanka. Kar ku ɗauka kun aure su kamar kun halice su ne. La la, bayi bayi ko na Allah. Yanda Allah ya ce ka yi da ita ko ka yi da su, haka za ka yi ka zauna da Allah lafiya tun a cikin duniya kafin a je lafiya. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ci amanar Allah kan yar wani, Allah bai ƙyale shi. Kuma tarihi sai ya maimaita kanshi. Za ka wajibi ne ka kalle ta a matsayin wanda Allah ya kawo ta gidanka, ka yi yadda Allah ya ce game da ita. Kar ka ɗauka ba kowa. Mutane suka manta ne, sai ka ga wani sai ka canza, sai ka ga wata mata ta shigo sai ka canza yadda kake yi tsakanin kai da ita. To shi kuma Ubangiji shi maka me? To ba ka ji tunanin shi kenan. To wajibi ne musulmi su canja ɗabi'unsu ta fuskar mu'amalar ubangijinsu kan abin da ya ba su. Wannan fage ne mai yawa wanda ya shafi liman a masallaci kan jagorancin da yake ma mutane na addini, in ji wannan huɗuba. Yana kiwon mamu ne, Allah zai tambaye shi sallar da yake babu maguɗi. Wannan fage ba guda ɗaya ba ne, ya shafi ainihin ladani a masallaci, in ji wannan huɗuba. Domin mutanen gari gaba ɗaya sun amince, sun rataye gare shi har liman. Sai ya ji kiran sallah sai ce lokaci. Don haka kare kira alhali lokaci bai shiga ba. In aka yi sallan nan lokaci bai shiga ba, har abada kan sallar sau miliyan Allah bai karɓa. Kuma sai ya tambaye shi, wace ka kira? Ai dama baka san lokaci ba ne kake kira? Ai ba a bauta ma Allah sai da ilimi. Da haka amintaccen musulmi ne wajen kira su yi buɗe baki da suna azumi, wajen kira su daina cin abinci suna sahur. Shi ma wannan masabin da Allah ya bashi amana ne, wance amana ce, Allah zai tambaye shi. Mai aikin gwamnati, ɗan sanda a ofis, kowane irin ma'aikaci ɗan ƙarami daga mai level 01 har zuwa 17 inda shi, kowa Allah zai tambaye shi. Dangana maka abin da aka yi, ka yi. Ɗan siyasa tun daga ciyaman na ward har zuwa national chairman na kowane party, na kowane siyasa, na kowane kujera, wannan amana Allah sai ya tambaye shi, ya kai kansila na wannan wardin da aka baka kaso na mutan wardin, ka kai musu? Ka ce za a yi kwalbati, ka ce za a yi famfo, ka ce za a gina asibiti, ka ce za a kai magunguna, ka ce za a sai takardu a kai makaranta, ka kai ina kuɗi? Kowane ɗan majalisa na wani da yake wakilta, ayyukan duk da ya ce zai yi, da ainihin ɗawainiyar da ake badawa, da alamar su da ake ba da don yi aiki ba na shi na kashin kanshi ba, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tambaye shi ran tashin alkiyama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanin ku masu kiwo ne, kuma kowanne za a tambaye shi kiwon da aka bashi. Shi yasa wannan kuɗin ta jawo hankali. Abin da ya kawo gurɓacewan zamani shine babba, ko kuma al'amarin da ke kawo gurɓacewan zamani, cin amana. Hadisin Ali bin Abi Talib ya tabbatar da wannan. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar cikin hadisi, idan al'umman shi suka aikata ɗabi'u ɗaiɗai har 15, bala'i ba zai rabu da su ba. Za su yi addu'a zai ji su, amma ba zai ɗauke bala'in ba. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam, yan uwana musulmi, ya ce in aka wayi gari ganima da ake samu ta zamanto daula, kowa zai ja ne, ya ja kaya ya tafi da shi, daga shi sai dangin shi. To bala'i ba zai rabu da mutane ko an yi addu'a, ko an yi kunuti, ko an yi sadaka. Duk abin da za a yi Allah na ji, sai dai abin ya ƙara ƙaruwa. Ka je waɗansu garuruwa a arewa, za ka zubar da hawaye saboda mutane sun bar gidajensu.
Sun bar gonakinsu. Wallahi yanzu da nake muku maganar nan akwai gawaki ya a cikin daji. Yan bindiga sun zo sun musu saukan asbahi, sun kashe na kashewa, sun yi rape ɗin waɗansu mata. Wannan kawai haka Allah zai mu wanda ya furta kalmar shahada wannan azaba? Wallahi Allah ba zai mana haka ba. Me ya dalili? Ka'idan da ya sanya mana na rayuwa mun ƙi mu yi su. Kowa sai abin da ya gada, musamman cin amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza kanat al amanatu maganaman, yayin da aka waye gari amanan nan da aka baka aka ce ka tsare ka miƙa ma wani, wannan garar ɗin da aka zo a matsayin ka na gwamna, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Wannan garar ɗin da aka turo local government, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Umarnin daga can federal government ko kuma daga state, sai ya ɗiba sai sa a shi. Kai ko bai sa a jikin shi ba, sai je jinkirta ma masu haƙi haƙinsu suna wayo Allah. Allah ba zai bar mutane su zauna lafiya. Domin me? An saba wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da ya faɗi cewa u'tul ajira haqqahu qabla an yajifa arquhu. Ka bai wa lebura haƙƙinsa, lebura na kowane irin lebura, ka sa shi aiki kafin zuban shi ya bushe, ka ba shi haƙƙin shi. Ma'aikatan gwamnati yaushe ne suke gama leburancinsu? Gwamnati ta sanya musu wata guda. Da zarar wata ya yi, to lokacin kenan Annabi yake nufin a biya su haƙoƙinsu. Sai ya ɗauki dukiya miliyan 800, miliyan 600 na albashin ma'aikata, sai sa akawun shi yana samun interest, sai ya yi sati 2 sannan sai ya saki alert. Wannan cin amana ne. Wani kuma zai tattara ne gaba ɗaya je ya sashi a cikin nashi a nemi albashin a rasa. Wani kuma kwangila ne za a ba da, a kasa kuɗin kashi 5, a ɗauki kashi 1 a ba da, kashi 4 sai sa shi masu shi, sai dai wata gwamnati ta cika. Duk abin da kowa yake, Allah na kallon kuma masu rubutu suna rubuta. Ba za a jibinta maka wani abu ka ɓoye allura, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, allura sai ka zo da shi ran tashin alƙiyama. Da haka yan uwa, bala'in da muke ciki abubuwa da suka haifar da su masu yawa, amma daga ciki akwai cin amana. Idan muna so Allah ya yaye mana, dan abin yana ci gaba ne, yana ta tafiya ne, bai tsaya ba. Daga can ya kama sai can ya kama, daga wancan jiha sai wancan jiha, sai makociyarta, sai wancan, sai wancan. Ammatil balwa, bala'in yana so ya gami. Yaya za mu yi Allah ya janye mana? Sai mun komo kan karantarwar addini, mun kiyaye amanonin da Allah ya ba mu, ijiyar da Allah ya ba mu, shugabancin da Allah ya ba mu, mu zamanto masu gaskiya da riƙon amana, sai Allah ya zauna da mu lafiya, ya ɗauke mana bala'i. Amma in ba mu haka ba, to bala'i ba zai rabu da mu ba. Ya zama musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka waye gari wa zakatu maghraman, zakatu zama kaman bashi. Ka san wanda yake ban bashi zai zo da maka sai ka biya shi. To sai ya zama to bashin ya zama to abu ne mai wahala a wurinka, ba ka so. Don aka waye gari al'umman Annabi suna wannan, Annabi ya ce bala'i ba zai rabu da su. Wa da ar-rajulu zawjatahu, idan aka waye gari mutum yana biyayya ga mijin matarsa, miji duk abin da mata ta ce mai kyau ko mara kyau ko sai ta ce shi haka za. To bala'i ba zai rabu da al'ummar nan ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa akka ummuhu, idan aka waye gari mutum ya gujin uwarsa, wa barra sadiqahu, sai ya biyayya ga abokinsa. Mahaifiyarka ta ce ya kamata kar kai kaza, ka bar kaza, sai ka ƙi bin nata. Amma abokinka na ce kai ba za mu yi ba, kuma ka bari kenan. To yayin da aka waye gari al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'amala irin wannan a tsakaninsu, to sun kira bala'i. Allah ya kare mu. Wajafa abahu, ya mai da baban shi da kasan hankicin share gumi, yana mai jafa'i. Wani ma mahaifin nashi zai ɗan ɗaga labule ne sai ina kwana, sai tafi. Wani ko sai ya kwana 7 bai gaida uban shi, amma yana fitowa ta sha nan abokan shi kowanne zai bi shi gaishe shi. In yana neman ɗan masu dai tambayi aboki. To daga lokacin da aka waye gari ƴaƴa suna da iyaye su irin wannan mu'amala, to bala'i ba zai rabu da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wartafatil aswat fil masajid, idan aka waye gari mai wa'azi Mai huɗuba, wani malami mai ilmantarwa zai magana kan wata ƙadiyyar da ta samu mutane, bai kamata su yi kaza ba, sai mutane su dinga daga sautuka suna maganganu marasa kyau a cikin masallaci, har ma wani yana zage-zage. Fitina ba za ta rabu da al'umma ba. Ɗakin Allah, ofishin kansila ba ka daga sauti, ofishin ciyaman ma ba ka daga sauti, in ya ce kaza ne shikenan, ba ka yi shiga sai ka yi buki ka shigo masallaci a sai Allah ce kaza ba kyau, ya saba ba al'adar da tunaninka, sai ka tashi kana zage-zage. To wannan yana daga cikin abin da ke kawo bala'i a zamantakewar mutane. Wa kana za'imul qawmi arzalahum, in aka waye gari shugaban mutane shine kaskantacce, magana shi banza, shugaba ne fa na mutane. Ku daina yawo a babura kuna gudu kuna cire salansa dan ana aure. Shugaba ya fito ya faɗa wannan magana, ku gyara ku matasa, muna son ku zauna lafiya. Sai zama to abin zagi. To fitina ba za ta rabu da al'ummar nan ba. Yanzu me muke gani? Irin wani shi ke faruwa. Wata kazatar qiyam wal ma'azif, in aka waye gari goge da giraya ya fi ko ina jikin masallaci rigijin gijin, ƙofar coci rigijin gijin, ana sallah ti ti ti, waya tana ringin, duk wannan goge ne. In aka waye gari ko ina wannan abin ya yado, bala'i ba zai rabu da al'umma Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Yaushe za su rabu da bala'i? Allah ce lokacin da ainihin wato suka yi sallami waɗannan miyagun halaye, suka yi watsi da su. Duk mutumin da zai raka zai fitar yana jin daɗi, shugaba za a yi masa biyayya. Duk wanda ya zama to yana da uba baya yin wani abu sai uban ya ce, ɗan uwan ta ce bari ya bari. Ana ma juna addu'a fatan alkhairi, an haɗa kai, ana gudu tare, ana tsira tare. Al'amarin da aka jibinci waɗancan mutanen suke zaune lafiya, kowa za a yi. Amma idan aka ce an canza mutane, kowa yana tunanin da abin da zai a zuciyarsa saɓanin abin da Allah ya ce, to bala'i ba zai rabu da mu. Allahumma fa anna hadha al-balaya.
Amin.
Allah ka ɗaukake mana wannan bala'o'i. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka gafarta mana mun saba maka Ubangiji, muna roƙon ka mana tuba gare ka, Allah ka gafarta mana. Ya Allah, kar ka halakar da mu saboda abin da wawaye cikin mu suke aikatawa. Ya Ubangiji, ka jibinci al'amuran mu a fili da kuma koyi. Allah ka samu gama da duniyar nan lafiya. Qumu ila salatikum ya.